Shiri na tsaya da kafarka, wannan duk a tashar mu ne. Ciki da Gaskiya namu ne, rayuwar masoya shirin mu ne. Shiri na ana yi da kai shi ma wannan namu ne. Matashiya kin ke ne a shirye-shiryen zamani. Shirye-shirye masu tsari masu tarin ilimi. Matashiya san ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Matashiya san ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake wai duniya. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake wai duniya. Eh, Allahumma wahidin gwanin da baya mantuwa, mai mulkin sama ta ƙasa aka sanya ruwa. A cikin ikonsa ne saman ruwa yayi kainuwa. Akwai al'ajabi a ikon sarkin duniya. Kai salati ya Allah ga annabi mai kyan hali, mai kyawun suba gami da kyawun asali. Ali da sahabi masu biya gun adali. Dan albarkaci na su amini na wake matashiya. TV Matashiya gidan jaridar asali, mai ƙwararrun ma'aikata kuma ga kyawawan hali. Jajircewar su ta sa a kira su da jan hali. Dare da safiya har rana ba sa gajiya. Ba daɗin baki ba ku duba zancen gaskiya. TV Matashiya suna a zagin gaskiya. Masu tsage gaskiya ko da ta kai ya maɗaciya. Gwamna ko shugaban ƙasa, sarki ko mai dukiya. TV Matashiya ba za su yi makage ba, sai an yi suke faɗa tunda ba za su ji gaibu ba. Sai sun san gaskiya sannan suke kaiwa gaba, kuma in har sun faɗa dole zagaye duniya. Wani fannin sun zamo na fara wajen tallafi, duk inda suka ji koken talakawa tuni sun tafi, kuma ba sa gajiya domin karɓar ƙorafi, don su taimaki al'umma kullum suna da juriya. Wasu kafofin za ku ji labaran su bai inganta ba, jita-jita suke faɗi su sanya jama'a fargaba. TV Matashiya su kan ba za su yi haka ba, don ba su idan kuɗi dukiya ƙazantar duniya. Ƙauyuka da yawa a jihar nan sun san TV Matashiya, don su ba sa zama ta ko ina sun kewaya. Koken jama'a suka ɗauko don talaka a Najeriya, maza da mata 'yan ƙasa domin a yi musu agaji.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani kuma aka saba, shirin yakan zuwar muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Haka zalika shirin yakan ba ku dama domin mu tattauna bayan ɗauko batu da ya shafi al'umma kai tsaye a cikin wannan shiri in Allah ya yarda. A wannan mako mun so tattaunawa akan shirye-shirye na bukukuwan sallah da muke tunkara, sai kuma wato aka ce sawun giwa ya take na raƙumi.
Batu na rayukan mutane da aka yi wa kisan gilla 'yan arewa a jihar Edo. Wannan batun za mu tattauna mu da ku baki ɗaya a daidai wannan lokaci wanda muke tare da abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir. Sai ki sallama ga masu kallo. To a masu kallo, kamar yadda kuke iya kallon mu, kuma za ku shigo cikin shirin, ko in ce za ku iya shigowa cikin shirin idan kuka tuntuɓe mu akan lambobin mu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. To a in Allah ya yarda, a cikin wannan shiri kuma a daidai wannan lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Kamar yadda aka sani, a yau aka samu wani labari mara daɗi na yadda wasu mutane suka farwa matafiya waɗanda suka taso daga jihar Rivers tare da nufin zuwa jihar Kano don yin bukukuwan sallah. Waɗannan al'umma a kan hanyar su suka haɗu da wasu a jihar Edo, inda suka far musu har suka ta kai ga wato sun musu kisan gilla, kisan da ko a jawabi ko bayani ko bayyanawa ko siffantawa ba shi da daɗin bayani ko yadda za a iya bayyana shi. Lamarin ƙwarai ya ƙazanta, ko da cewar fadar shugaban ƙasa, ko in ce shugaban ƙasa ya ba da umarni domin a gaggauta yin farautar waɗanda suka yi wannan aika-aika. Haka zalika, wato da yawan mutane sun nuna takaici tare da yin alawadai a kai, ciki har da 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko a ɓangare daban-daban. To za mu kalla mu gani shin me yake haifar da irin wannan abu da za a ɗauki doka a hannu, duk da cewar akwai zargi da suke cewa ko suna yi kan cewar wai ko sun kama su da makamai ko masu garkuwa ne ko waɗansu abubuwa makamantan wannan.
Sun kama su da makamai.
Shin dama masu garkuwa suna hawa mota ne su bi titi su taho?
To ni ma dai tun da na samu wannan labarin abin da nake ta tunani kenan.
Ai masu garkuwa, abin da za mu fara tambayar kanmu shine, wai dama masu garkuwa suna hawa mota
To ni dai tun to fa to ni ma
su ɗauko makamansu su hau mota? Kamar a daji suke yin garkuwa ko?
Tabbas. To kuma ni dai tun da ake yin wannan matsala ta masu garkuwa ban taɓa ji an ce wai yau ga masu garkuwa a cikin mota sun kai hari ba.
To,
Sai dai a ce akan babura, amma akan mota dai ni dai ban taɓa samun labari ba.
To ƙwarai wannan al'amari, Malama Khadija, ya ƙazanta ƙwarai da gaske. Kuma kowane ɓangare a iya cewa akwai rawar da aka taka wajen koma bayan da aka samu. Akwai wasu bayanai da muka samu kan cewar su al'ummar wannan yanki ba wai 'yan arewa kaɗai ba, a'a, su ya su ma suna yi wa kansu irin wannan kisan gillar.
To fa.
A gangama wuta a cinna ta, a ɗauki mutum a jefa shi a ƙona shi da ransa.
Kai.
Abin ya ƙazanta ƙwarai da gaske. To shin mutum mai hankali anya zai aikata haka, ya ɗaure ɗan uwansa, ya kama shi, ya ƙulle shi, ya jefa shi a wuta da ransa har ya ƙone ya mutu? Ba na jin mutum mai hankali zai aikata irin wannan. Ƙwarai da gaske ina tunanin akwai dai ko dai rashin hankali da kuma rashin ilimi.
Ai saboda ai babu ma mai yin azaba da wuta in ba Allah ba.
To amma a ce wai mutum ya zo ya haɗa wuta ya ƙona mutum.
Gaskiya.
Kuma in muka duba dokar ƙasa, idan an kama mai laifi me aka ce a yi masa? A gurfanar da shi ga hukuma, a kai shi a kotu.
Tabbas.
Kotu ita za ta yanke masa hukunci. Mutum ba zai yanke hukunci ya ɗau doka a hannunsa ba. Su kuma sannan shi ɗan Najeriya dokar ƙasa ta ba shi dama ko ina zai iya shiga. Ɗan Kano zai iya tafiya daga nan har Legas, zai iya tafiya daga nan har Enugu, zai iya tafiya daga nan har Rivers, zai iya zuwa ko ina, kuma zai iya rayuwa a inda ya je ba tare da nuna wani ƙabilanci ba.
Tabbas. Duk dai duk jihohin ƙasa.
Yanzu misali, ba fata ba, irin wannan al'amarin da zai faru idan ya zamto wasu suka fusata suka je suka ɗauki doka a hannunsu ko kuma suka je suka farwa waɗanda babu ba. Sai ki ga wani rikici ko wani abu ya zo ya faru a sakamakon wannan.
Ba ruwan ya tabbas.
Tunda da a baya saboda ƙaranci na ilimi da rashin ilimi da ake fuskanta, kin ga akan samu irin wannan. Da zarar an ce an farwa Bahaushe a nan ko musulmi a nan, sai mutum kawai ya duba ya ga a to ina waɗanda ba musulmi suke ba a tare da shi, ko kuma waɗanda ba Hausawa ba a tare da shi, bari a tattara su ma a je a far musu. To kin ga daga wannan lokacin rikici sai ya ƙara faruwa.
Gaskiya.
A bar mu ma da rikicin da muke ji mana na rashin fargabar da mutum zai tashi daga nan zuwa Kebbi
Gaskiya.
Ko Sokoto ko Zamfara, tabbas.
Yana fargabar ya zai shiga Katsina ya fita, ya zai shiga Zamfara ya fita, ya zai shiga
Katsina, Kaduna.
Wai misali in mutum ya tafi Kebbi ma daga nan zai tashi, ya za a iya tsallake Katsina, ya za a iya tsallake Zamfara, ya za a iya tsallake Sokoto har ya tsallaka zuwa Kebbi hankalinsa ya kwanta.
Ko dai tabbas.
In ya je yanzu yana ta fargabar to kar fa a yi tunanin baƙo ne a yi shune na, ya za a yi in gama abin da zan yi. In ya dawo nan ma yana fargabar ya za a iya fito daga Kebbi, ya za a iya fito daga Zamfara, ya za a iya fito daga Katsina, ya za a iya dawo ko ya wuce. In Kaduna kai haka, in menene duka. To iya wannan fargabar kaɗai ta ishi al'umma. To a ce kuma bayan wannan mutanen da kake tunani 'yan uwanka ne 'yan gari, kuma kawai in sun ganka da wani abu ba tare da bincike ko ƙwaƙƙwaran hujja ba, kawai a je a ce an far maka kuma an kai ga yin kisa kuma irin mummunan kisa irin wannan.
Gaskiya mummunan kisa kam.
Ƙwarai da gaske akwai buƙatar mahukunta su ɗauki mataki tare da gano waɗanda suka yi wannan aika-aika da kuma tabbatar da cewar an hukunta su. Da yawa lokuta za ki ji an ce an yi abu mummunan al'amari, iyakaci kawai Allah wadai, Allah wadai, Allah wadai.
Shi ne kawai ba mataki.
Daga wannan lokacin ba za a ƙara tabbatar da cewar an hukunta mutum, duniya ta tabbatar da cewar an hukunta shi, an zartar, in kuma kotun ta yanke hukuncin a zartar da shi. Bari in baki misali, da yawan akwai wato shari'o'i da suke gaban kotu, duk da akwai maganganu a ƙarƙashin wannan da yawa, amma za ki ga bayan an kama, jami'an tsaro za su kama mai laifi, su yi bincike, su tattara hujjoji da komai, su gurfanar a kotu. In an je an gurfanar a gaban kotu, za a tabbatar, sai kuma me? Maimakon a yanke hukunci bayan an tabbatar ko akasin haka, a san yadda za a yi dai shari'a ta zo ƙarshe, a'a, an ta jan ƙafa har mutane su manta. A kwanakin baya, ko in ce shekarun baya, akwai abin da ya faru a jihar Kano. Akwai wata ɗaliba yarinya ƙarama da aka mata irin wannan kisan gillar. Malaminta da ake zargi ya kama ta, ya yi garkuwa da ita, ya kashe ta.
Tabbas Hanifa.
Aka to yau ina wannan maganar take?
Shiru kake ji malam ya ci shiru.
Shiru. Amma a lokacin wani ɗan siyasa ne ko wani babban mai faɗa a ji a ƙasar nan ne baki ga ya taka ya je gidan su wannan ba?
An je ana ta kururuwar Allah wadai wane ne.
Kowa, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, 'yan majalisa, wane ne, waye, gwamna, har magana aka yi akan cewar ai za a tabbatar an gaggauta yanke hukunci tare da zartarwa. Har cewa aka yi ai ana ma zartarwa, in ma na kisa ne gwamna a shirye yake sa hannu.
To kuma to kuma ni gashi abun mamaki.
Wancan gwamnan ma tuni ya tafi, wani ya zo yanzu ya shekara 2.
Za ka ga cewa wai yanzu idan an kama mutum da laifi wai sai a ce wai a kai shi asibiti a mai gwajin ƙwaƙwalwa, kuma sai a zo a ce gashi wai yana wai da taɓin ƙwaƙwalwa. To ya za a yi mutane ba za su aikata laifi ba kuma a zo a ce su ma suna da gwaji?
To yanzu
Wani ma da gayya zai je ya aikata shi ma don a ce yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
to a'a, ai abin da za a duba sai a duba a ga shari'a, shin in mutum yana da taɓin ƙwaƙwalwa ya je ya aikata abu ba hukunci a kansa?
Tabbas.
Ko shikenan idan mutum ya aikata laifi dan ba shi da hankali, shikenan kowane irin laifi ya aikata ba shi da hukunci a kansa?
Tabbas.
Wannan za a fara dubawa a gani. Sannan kuma irin wannan jan ƙafar, sai ki ga ai ta jan ƙafa, ai ta jan ƙafa, ai ta jan ƙafa, a ɗau shekaru har ma a manta, har ma a manta.
A ɗau shekaru sai ka ga sun yi shekaru 5, 3, 2.
Yanzu maganar wannan ƙorafin, ko in ce wannan abin da ake zargi na wannan malami ya yi wa ɗalibarsa, tun yaushe? Yau shekara nawa?
Yanzu fa maganar kusan shekara 3 ake.
Wane uku? Misali, to yau shekara, ƙaddara ma shekara 3. Maganar da ake ke da ake mutane da shugabanni suke ta ke kya ce gobe gobe za a yanke hukunci. Amma yanzu mutane har sun ma manta.
Sosai, ko ma a take a gurin ma. Tabbas.
To yanzu sai ka ji an ce ai za a ɗauki mataki, ai za a yi kaza, ai za a yi kaza. To irin wannan abubuwan in ka tashi ma sai ka ga a zo a yi wa'insu dabaru na shari'a ko lauyoyi su shiga su ba da kariya da sauransu. Ni har mamaki nake yi. Sai a ce wai mutum in ya yi laifi sai a bashi lauya, ko ba shi da yadda zai iya ɗau lauya, wai gwamnati sai ta ɗauki lauya sai ta bashi. Abin yana bani mamaki.
Shi yasa mutane ba za su taɓa yin hankali ba, ai gani ake ni wannan ya yi aikata laifi, ya yi ba daidai ba, ya ci bilis, to ni ma bari in aikata, na san dai hakan za ta kasance.
Yanzu kin ga Yanzu kin ga a ɗan shekarun baya ba da yawa ba akwai jihar da aka samu wata mata da aka yi mata irin kusan makamancin wannan kisan ita ma.
Haka ne tunanin mutane.
Har gwamnan ya ce zai ba da diyya da sauransu makamancin wannan. Ita ma kin ga menene har yanzu maganar wai waye ya aikata, su wane ne, an bar maganar shiru.
Shiru.
To abin in dai har zai zamto a ce mutum zai aikata laifi a Najeriya Kuma a ce za a gudanar da bincike, ƙila binciken nan yayi ta jan ƙafa, ko daga ƙarshe ma a shashantar da abin, ƙila ma in an shiga irin 'yan afuwan nan da ake yi, a je a jefa mutum ma ƙila a yi masa afuwa a irin wannan.
Gaskiya. A yi musu afuwa.
To shi wanda yake waje yake da sha'awar ya aikata irin wannan laifin, ta yaya za a kwaɓe shi? Cewar me idan ya ma je ya aikata irin wannan zai fito,
Sosai ma shi ne ma tunanin.
zai sha. Shi ne tunanin abin da zai ringa shiga ƙwaƙwalwarsu kenan. To yanzu an ce za a ɗauki mataki, za a ɗauki mataki, za a ɗauki mataki. Su wane ne za su tsaya tsayin daka wajen ganin an ɗauki wannan matakin?
A ɗau matakin.
Su wane ne waɗanda za su ɗauki matakin? Su wane ne waɗanda suka aikata? In an kama su, wane hukunci ne doka me ta ce a kai?
Me ta ce a yi musu?
Ba wai maganar zargi ba ne ba, amma yanzu za a iya cewa gashi za an gani abu ya faru, sai a zo a iya kawo waɗansu 'yan dabaru a ce ai gashi gashi ko wani abu kaza ko ma kaza, a kawo maka waɗansu abubuwa wanda za a zo a ce an kawo kai ma hankali ma ba zai ɗauka ba, tunani ma ba zai ɗauka ba.
A ce ai duk dai a dai ɗan lallauya magana.
To irin wannan abubuwan da yawa sukan ba da dama ko ƙofa na aikata irin wannan.
Tabbas. Hakan kuma yana ƙara ta'azzara ɓarna.
Eh mana, to kai ne wancan ya yi laifi, an je an kai shi gaban alƙali, alƙali ya yanke masa hukuncin da misali an dai yanke masa hukunci ba daidai da abin da ya aikata ba, ƙasa da abin da ya aikata misali, ko kuma a'a ƙila an je an kai shi maganar ma ta sha ruwa irin wannan.
Tabbas. Tabbas.
To in har akwai wannan, ta yaya za a daina aikata laifi?
Gaskiya.
Yanzu maganar da nake miki, kowa ya ce za a ɗauki mataki. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya ce me ya buƙaci a ɗauki mataki.
Za a ɗau mataki.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Kwankwaso ya ce ya kamata a ɗauki mataki.
Gwamnan Kano. Za a ɗau.
To shikenan, a je wannan.
Ga ƙungiyar gwamnoni ma na Arewa.
Ƙungiyar gwamnoni su kansu na Arewa sun ce ya kamata a ɗauki mataki. To su misali suna ma da doka a hannunsu ko? To in aka ɗauki majalisa, shi kansa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin shi kansa ya ce me za a tabbatar an ɗauki mataki.
Za a ɗau mataki.
Shugaban ƙasa kansa ya ce za a ɗauki mataki a kai da sauransu. Yanzu in aka ɗauki wani lokaci ko to banda ƙungiyoyi da menene, su ma ƙungiyoyin kamar su, wato wani lokacin ko nakan duba wani abu da shugabannin wasu da irin wa'innan ƙungiyoyin, ko in ce wa'innan 'yan ƙungiyoyin, kawai suna bin abin da yake mutane suke magana a kansa a lokacin, ma'ana abin da yake ake yayinsa a lokacin, kamar yadda ake cewa trended issue, abin da ake yayi a lokacin, to su ma bari su tsoma baki ƙila saboda su ɗaga, su ƙara fito da sunan ƙungiyarsu, ko kuma su ƙara kaza, ko kuma 'yan siyasa ne bari mu yi amfani da wannan saboda mu ƙara magoya baya a ga mu kamar mun nuna mun damu da mutanenmu ko irin wannan.
Ga su banda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam su ma sun ce za a ɗau mataki. Tabbas. Tabbas. Mun damu. Tabbas.
So suna ƙara yi ne ko waɗansu ƙila suna fakewa da irin wannan saboda su promoting siyasar su ko kuma su promoting ƙungiyarsu ko wani abu makamancin wannan. Yawan aka ce wannan ƙungiyar ta je ta kai shugaban ƙasa ƙara, ko akwai ina jin ƙungiyar da ta kai shugaban ƙasa ƙara ya fi sau 100 ina jin. To irin wannan sai ka kasa gane wai menene, wai wata shari'a za a je a ƙara da sauransu.
Ba shiru. Magana to maganar dai ta bi da sarki.
Shikenan fa an tafi. To sai a ce ai za a yi kaza, ai za a yi kaza. Kowa a lokacin zaki ji an ce hu ana ta magana.
Yiwu duk za a zo a yi ta magana.
Da zarar abin ya lafa an ɗauko wani labari shikenan wancan an manta da shi.
Da zarar an yi kwana 2, kwana 3, an daɗe ne an yi sati, shi kenan maganar ta babunta ya ma wuce.
An yi sati shikenan an rufe wannan magana, babu ita. 'Yan ƙungiyoyin da suke magana shikenan zaki ji sun yi luf, sun ma manta da wannan.
Eh, kuma ga shi ƙungiyoyi ne na kare haƙƙi.
Shugabannin da suke menene shikenan. Amma ina lauyoyi waɗanda suke na kare haƙƙi, ina ƙungiyoyi da suke yi na gaske wanda ba wai suna bin yayi ba ne. Waɗansu kamar yadda na faɗa miki, wasu ina zargin kamar suna yi ne saboda su tallata ko su ƙara fito da sunan ƙungiyar, saboda misali abu ne wanda ƙila in aka fito da shi 'yan jarida za su ɗauka sun samu labari, za su zo su yi labari a kai.
Faɗaɗa ƙungiyarsu.
Ai ƙungiya kaza ma ta yi magana a kai, a ƙungiya kaza ta yi magana a kai, tunda ba biya za su yi ba, an zo ana ta tallata ƙungiyar su, su kuma suna can suna ta kumban baki.
Tabbas.
Daga zarar an yi wannan shikenan buƙatar su ta biya.
Ya wuce.
Ba wai dan a tsaya tsayin daka har sai an tabbatar da cewa an yi wa wanda aka yi zalunta adalci ba.
Adalci. Tabbas. Haka ne.
Shari'a nawa aka yi irin wannan, abubuwa nawa yake faruwa irin wannan, wa kika taɓa ji ya je ya ci gaba da bibiya? Ƙungiyar za ta ce yau ta je kotu ta tabbatar an yi kaza ne?
Ina ni ba ma na
Kina ƙara jin irin wannan? Da zarar an yi wannan maganar na wannan lokacin shikenan ba za ki ƙara ji an yi ba.
an wuce.
Su kuma 'yan siyasa wasu ƙila suna magana ne saboda su kare, su ƙara fito da siyasar su, ko kuma su Su nuna wa duniya ko magoya bayan su cewar suna goyon bayan talakawa, ba sa goyon ba, saboda su ƙara magoya baya.
Siyasar su ba.
To da zarar ka yi wannan, to fa shikenan, ana wucewa maganar ta bi shanun sarki ko ake cewa, shikenan ba za ka ƙara ji an yi magana a kai ba.
Gaskiya. Ba za ka ƙara jin ɗuriyar mutum ba.
To dan Allah dan Annabi, idan har a haka ake ci gaba da tafiya, gobe ta yaya ba za a ƙara samun wanda zai aikata laifi ba?
Shi yasa ɓarna take ta yawa.
Za ta yi yawa. To in an kama ba hukunci, in wannan ya ce zai tsaya, wannan ya ce zai tsaya a yi kaza, wannan ya ce zai tsaya a yi kaza, wannan ya ce, daga zarar an tafi shikenan ba za ki ƙara ji an yi ba.
Sosai.
To gaskiya yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sanyawa ake ƙara samun aikata irin waɗannan abubuwan, a rashin ɗaukar mataki da gaske. Kuma sannan za ka ji, ko in ce za ki ji, an kama mutum da laifi, an yi bincike an tabbatar, an gurfanar a gaban kotu, ya amsa laifinsa, dukkanin hujjoji an karɓa, an yanke hukunci, zartarwar ya gagara.
Tabbas. Ya aikata. Gaskiya haka ne.
Zartarwar ya gagara. Ƙila hukuncin kisa ne, sai a ce ba a sa hannu. Amma yau da a ce mutum ya yi abu, an yanke masa hukuncin kisa, an zartar, mutum ya gani ƙiri-ƙiri, wane laifi kaza ya yi, aka zartar masa, an yi zartar masa da hukunci, gobe wancan zai ji tsoron aikata laifi.
Tabbas. Tabbas. Sosai ma kuwa.
Zai ji tsoron aikata laifi. Laifuka ana yin su kala-kala, amma akwai wanda ya yi munin gaske, munin ya yi yawa, wanda munin ba za ka iya cewa ai wata afuwa ko wani abu makamancin wannan ba.
Ya yi sosai. Ai wani abun ya fi ƙarfin a yi masa afuwa.
Kuma ko da da afuwar, yau ana cewa ai kamar yadda Hausawa ke faɗin cewar ana tauna aya, ko in ce ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Don tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Duk inda ka yanke hukunci aka zartar a duniya ta gani, to yanzu ba ma wannan ba, sai mutum ya yi laifin, ya yi kaza, ya yi kaza, in an je zartarwar ki ji waɗansu ƙungiyoyin kare rayukan mutane na duniya wai sun zo sun ce ba za a yanke hukuncin ba.
Eh, haka ne.
Amma lokacin da aka yanke, aka yi wancan laifin, su ina wa'incan ƙungiyoyin da suka fito maimakon su kare wa'innan rayukan wa'inda ba su ji ba, ba su gani ba? Akwai abin dubawa a ciki, sai ki ga kamar akwai wani munafurci ma a cikin lamarin fa.
Sosai ma. Haka ne.
Saboda sai ka zo ka yi abu nan, mutum ya zo ya yi ba daidai ba, wa'incan sun yi ƙus, suna can suna ji fa suna gani sun yi ƙus, amma da zarar an yanke hukunci cewar an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, da za a zo a zartar, sai ki ji an ce wane ne wane ne na duniya, waye waye su waye na duniya sun zo saboda Allah.
Suna sai a fito hai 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 hai. Eh. Kuma sai ka ji maganar ta yi shiru an bar magana.
To an ce abu na duniya, waye zai zo ya ƙara wata magana a kai kuma?
Gaskiya.
To sai ki ga irin wannan abubuwan suna ƙara buɗe ƙofa. Amma fa kuma duk da haka akwai jahilci.
Babban jahilci.
Babban aikin san wato jahilci yana sa hauka, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa.
Sosai. Jahilci ai ya fi hauka wuyan magani.
Idan ba hauka ba, in ba jahilci ba, ba yadda za ka kama mutum kai masa kisa irin wannan kisan, ko da za ka yi masa kisa irin wannan kisan, ba za ka yi mata irin wannan kisan ba.
Ai ko ba ma mutum ba, ko dabba ce. Ko dabba ce za ka ji tausayin ka ɗauke ta a ce kana kallon wuta ka sa ta a ciki. Ai akwai abin tausayi.
To amma
Balantana a ce ɗan adam da kake ganin ranku ɗaya ne da shi amma a ce ka ɗauke shi, to a ce ka ɗauke shi ka sa shi a cikin wuta.
to irin ku ɗaya, komai halittar ku komai iri ɗaya.
Wannan ai rashin imanin ya kai rashin imani.
Ya kai ya kai ya wuce hankali. To gaskiya akwai rashin ilimi. Dan ina tunanin masu yin irin wa'innan anya ba sa shan ƙwaya.
To ba za a rasa ba.
To ai dai bayan rashin ilimi, ai sai hankali ya gushe, sai imani ko tausayi ma ya ƙara gushewa.
Haka ne.
Ki ajiye batun ma wai addini, ba musulmi ko kirista, ko kirista in dai mai hankali ne ba a cikin hayyacinsa yake, ba zai aikata wannan abun ba.
Gaskiya dai.
Ko kirista in dai a cikin hankalinsa yake ba zai aikata wannan abun ba.
Ina ba zai aikata ba.
Saboda ɗan adam ne, ko addinin kiristanci bai koyar da irin wannan ba.
Gaskiya.
Bai koyar da irin wannan ba.
Babu.
To amma dole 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 bayan rashin ilimi akwai me? Akwai, ina jin, hauka. Bayan hauka ƙila silar haukan nan ƙila wa'innan shaye-shaye da ake iya yi ko wani abu makamancin wannan, ba za a rasa wannan.
Ai ka san akwai mahaukaci a riga. Za ka gan shi zahiri gashi mutum ne ba shi da wani, amma kuma in ka bibiye shi za ka gani yana da taɓin ƙwaƙwalwa.
A da yawa. Eh, kamar gaske kamar mutum ba? Sosai sosai da sosai. To masu kallo, mu da ku baki ɗaya za mu tattauna a cikin shirin, ko in ce muke tattaunawa. Za mu ba ku lambar kira da za ku iya tuntuɓa kai tsaye. Lambar da za ku iya samun mu su ne akwai 08096399266, akwai kuma 07060859911, Lambobin da nake faɗa dai gaba ga su nan kamar yadda kuke kallo ta ƙasan za ku iya kira, haka zalika ta saman ma za ku iya kira. Sannan kuma ga su ga lambar tana wucewa, ga shi za ku iya kiran waɗannan lambobin guda biyu da suke wucewa ga su. A lambobin dai zan ƙara maimaitawa, akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya wato kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka kai tsaye. Kafin shirin ya ɗora za mu karɓi wannan saƙo, alabashi idan muka dawo sai shirin ya ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa ne kai tsaye mu da ku baki ɗaya a cikin wannan shirin naku Matso Mu Tattauna. Lambar da za ku iya kasancewa a cikin wannan shirin ita ce 08096399266 da kuma 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Muna tattaunawa ne akan kisan gilla da wasu mutane suka yi wa al'umma ko mutane sama da 15 a 'yan jihar Kano waɗanda aka yi musu kisan gillan a jihar Edo yayin da suke kan hanyarsu daga jihar Rivers zuwa jihar Kano domin da suka taho domin yin bukukuwan sallah. Wato Hajiya Khadija, kin san wato wannan kisan da aka yi, wai sun ce suna zargin wai ko 'yan bindiga ne saboda sun gansu da bindiga na maharba ko mafarauta. To su 'yan garin su ba mafarauta a garin?
To ai shi ɗin ne.
Kuma kamar yadda muka fara maganar nan tun a farko, shin wai dama 'yan bindiga suna hawa mota?
Ni ma abin yana ta bani mamaki akan cewa to ni dai tun da nake ban taɓa ji an ce wai yau ga wai ɗan bindiga ya ɗauki bindiga ko ƴan bindiga sun ɗauki bindiga su sun je sun kai hari a cikin mota ba.
Ai abin da zaki auna kenan. Ba a taɓa yi ba.
Ban taɓa ji ba, ko irin matafiya suka tare sai dai su wannan ɗinsu, ba za su a ce sun ɗauki motar ba, suna amfani da ita wajen kai hare-hare, yanda idan abu in mutanen suka kwasa su kwasa, in kashe su suka yi sun kashe su, a nan za su tafi su bar motar, ba za su ɗauki motar ba.
Motar ma a wajen suke barinta.
To amma a ce wai ƴan bindiga a cikin wannan aikin da a lokacin da suka kama su, Tunda sun nuna ai suna zargin su akan cewa 'yan bindiga ne, sai su riƙe su, su je su kirawo jami'an tsaro su ce gashi gashi. Su kuma eh, ko kaga ai su jami'an tsaro su ne za su gudanar da bincike akan cewa waɗannan ga su 'yan bindigan ne da suke zargi ko kuma ba 'yan bindigan ba ne.
Ko su kai su kai tsaye. Eh. Ƙwarai kuwa.
To amma gaba ɗaya kawai ku zo ku yi abu kai tsaye, ba wani tunani ba komai, kawai ku ai kun ga 'yan bindiga ku 'yan daɗi, kawai ku kunna wuta ku kashe mutane, kawai shine burin ku da muradin ku. Ai wannan ba daidai ba ne ba.
To alhamdulillah ma da mutane wato ba su ɗauki abin da ɗaukar da tunanin samun yin ramuwa ba. Kin san wani lokacin in aka samu irin wannan sai wasu a jihohin sai su ce a'a to ai akwai Kiristoci ko waɗanda ba Hausawa ba, sai a je a far musu. Alhamdulillah akwai wayewa da ilimi da ya ƙaru wanda za ki ga a yanzu ba a cika samun irin wannan ba. Dama duk abubuwa in dai ka ji an ce wai an je an haɗu an je an kashe wancan, an yi haɗu a wayancan sun kashe wa'in, ai akwai jahilci a ciki.
Babban jahilci
Akwai rashin ilimi. To amma an samu wayewa da kuma ilimi, mutane kowa ya san daɗin rayuwarsa da lafiyarsa. Duk yadda ake ciki aka ce rai yana da daɗi.
Sosai.
Mutum ba zai je kuma ya tada hankalinsa kai tsaye akan makamantan irin wayannan ba. Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma.
Yauwa, barkanmu dai, da fatan kana tare da mu. Da wa muke tare?
Malam Abubakar.
Na'am.
Ya gajiya?
Ba gajiya, da wa muke tare?
Fati mai ƙarfin ku.
To Matthew, barka da wannan haka, barka da wannan lokaci.
Barka da yau.
Ya ibada? Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To madalla.
Lafiya lau.
To madalla. A ka ji batun da muke tattaunawa a kai?
Eh.
Na'am. To a tunaninka menene yake haifar da irin wannan, kuma wace hanya za a bi domin kawo ƙarshen irin wannan matsaloli?
Gaskiya ne. To, abubuwa da sun riga sun daɗe, sai dai addu'a kawai.
Eh.
Ganin yadda ƙasar kowa yana abin da ya ga dama.
Na'am.
Babu hukunci.
Eh.
Ka yi komai kawai ba komai. A ƙasar shi ne ke kawo irin wannan gaskiya.
To ta yaya za a magance wannan matsalar?
Na in an Eh to, shi ne kawai a samu shugabanni masu adalci waɗanda suke kishin ƙasar, suke kishin waɗanda su kansu za a fara ganin darasi da kansu kafin da a zo kan talakawa.
Na'am.
Amma idan har lallai ana tafiya ƙasa a haka, to abin da ya zama da wuya gaskiya. Amma in dai za a samu jajirtattun shugabanni, saboda a wasu abubuwan za a ga ƙarara daga kan ake samun barakar.
Na'am.
Muna ta kuka, muna ta kuka damuwa da abin da suke daga kansu za a ga barakar tana faruwa. Sai ga wannan ya yi laifi saboda yana da shugaba wani ba dama yi magana, kuma wannan ya yi laifi saboda yana da wannan ba dama yi magana. Haka abubuwan suke ta tafiya. To shi yasa kowane irin laifi yake da girma yake da bunƙasa a ƙasar, babu discipline.
Na'am. Wato daga shugabanni dai kawai.
To abin da yake faruwa ke.
To a ciki tunda wato abin da ke faruwa shine al'ummar nan dai waɗanda suke faruwa irin wannan tsakanin talakawa ne dai da talakawa, ko in ce tsakanin al'ummar da ake mulka ne dai a cikinsu. Ta yaya za a samu fahimta ko a samu yadda za a daƙile faruwar irin haka a nan gaba?
Haka. To, mu ka san mu ma ɗin kanmu sun riga sun saka mana rashin imani a zukatanmu.
Mm.
Dan idan kana fita za ka ga irin abubuwan da suke faruwa tsakanin mu kanmu talakawa.
Na'am.
Za ka ga kowa ina kusa da ɗan uwansa.
Kuwa sosai.
Ɗan abu ba kaɗan ya taka kara ya karya. Sai ka ga ana ɗauko makami wanda abu ya faru a gabana ko shekaran jiya a Abuja nan.
Ana kai ruwa rana.
Eh.
Daga ɗan tattanka mutum ya gudu ya je kai ya ɗauko adda. Abubuwan da suke ta faruwa dai kenan ba da haɗin labari. To waɗannan abubuwan shugabannin sun riga sun sa mana ran imani a zuciyar mu, musamman ta ɓangaren siyasa.
Na'am.
Saboda su ke sayan makamai suna ba mu su je a kashe wannan, su sa mu kashe wannan, mu yanka wannan, mu yi wannan abubuwa. To abubuwan da yake faruwa kenan, an riga an sa mana ran imani a zuciya. Mutane yanzu a Najeriya kowa ina zuciyarsa a kusa.
Mhm.
To irin abin da yake faruwa kenan. Ka duba wannan abin da ya faru, wannan abin da kuke magana.
Na'am.
Kusan kamar kusan kwatankwacin abin da ya faru kenan.
Na'am.
To abin kenan, in dai muna nan kamar haka, to gaskiya abin da ya zama kawai dai abin al'amuran ni dai abin da nake gani mu koma ga Ubangiji kawai. Kuma shugabannin namu ya kamata mu koyi wani abu daga rayuwarmu. Ya kamata mu dakatar da bin su irin miyagun abubuwan da suke sa mu muna, ya kamata mu dakatar da bin su kawai, mu koma mu fitar da Ubangiji kai tsaye, shi ne kawai zai kawo mana mafita.
Muna godiya ƙwarai da gaske Matthew da ba da gudunmawa a ciki.
In dai za su samu mu yi wannan gaskiya lalacewa ba ta kare ba Najeriya da cikin mun talakawa na ƙasa.
Na'am. Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske Matthew, madalla, muna godiya ƙwarai.
Na gode. Sauka ta ke nan ma yanzu, sauka ta ke nan yanzu yanzu nan daga Abuja.
Na'am, daga zuwa Kano kenan.
Wallahi na sauka a gida kenan, sauka ta kenan, na buɗe wayar na ga rahoton, kuma dama abin ya tuka mu ne. Tun muna hanya muke ta duba abubuwan.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya rufa.
To Allah huta gajiya, muna godiya ƙwarai. A kin ji Matthew ma abin da yake magana a kan cewar wato shi abin da yake kallo shugabanni ne suka cusawa al'ummar rashin imani da rashin tausayi a ciki. Saboda su ne suke siyan makamai suke bawa mutane su ce mai mutum ya je ya farwa waɗannan.
Na'am.
Kuma hakan ne a siyasar za ki ga mutane kowace ɗan siyasa yana da irin tasa daba, yana da irin nasa mutanen.
Da wannan dama.
A da yawa za ki ga yanzu ko a Kano misali harkar daban nan da ake ta kuka da ita, sai ki ga an kama mutane wai an kai su kotu, an kai su prison ko gidan yari, kwana biyu za ki ga an fito da su. Kai wasu ma za ki a tun daga hannun 'yan sanda, tun daga hannun 'yan sanda za ki ga wani ma wai an fitar da shi.
Sosai ka ga mutum yana yawo a cikin unguwa.
Wani an kai shi daga kotun za ki ga an fitar da shi. Wani an kai shi daga yana zuwa gidan yari an fitar da shi. To ire-iren waɗannan akwai waɗanda suke a ƙarƙashin ƙasa, wato duk shi yasa nake faɗa miki ko waɗanda suke fitowa suna wannan alawa dai ɗin kaza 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 kaza, wasu fa iya fatar baki ne fa, amma a aikace.
Kawai ta baki ce don a ce mutum bai yi magana ba.
To salamu alaikum.
Shi ne kawai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Kana da Abdulrashid Musa mata gidan ku daga nan wajen makaɗa.
Na'am, Malam Abdulrashid, barka da warhaka.
Da aka fara program sai nake fara program kuma shi wannan abu har yanzu ma yanzu haka da ina kan intanet ina ganin wata abubuwa da ke faruwa da kuma wasu maganganu na wasu shugabanni da ke magana.
Na'am.
Ni abin da zan faɗa abu kan ɗan tofa a kai abu ne rashin imani da ya faru.
Eh.
Nan a cikin azumin da za a ga abubuwa sun faru wanda duk wani musulmi mai imani hankalinsa ya tashi kuma ya kasa bacci kuma ya kasa samun nutsuwa.
Haka.
Akwai abu da ya faru a jihar Maiduguri da wasu yarinya da aka samu matsala da kuma wannan abu. To amma wannan abin da ya faru ya shafi wancan abin da ya faru.
Na'am.
Dan a cikin azumin da na yi kwalla kenan. Saboda wannan mutanen ko ba 'yan arewa ba ne, ai ɗan adam kuma abin da za ka duba cewa muna cikin ƙasa ne guda ɗaya. Duk abin da Hausa suna sa idan kisa in ci kanka ba na kan kuwa kuma ba haka ba ne.
Eh.
Mutumin da aka ce ɗan adam Allah ya girmama shi kuma ya karrama shi fiye da komai.
Na'am.
To bari a ce abin namu ne, ɗan arewa ne, kuma mutanen jihar Kano ne abin ya shafi su. Wallahi yanzu na gama jin wani malami a kan ni ma ina nan akan bakana muddin ba da mataki ba za mu fito social media kamar yadda muke dora za mu gaya mabiya da magoya baya duk kowane shugaba da yake a Najeriya kuma a jihar Kano a masa saboda laifin su ne, laifin shugabannin arewa ne, laifin su ne, rashin ganin mutuncin al'umma arewa ne yasa har ake musu wannan wulaƙanci.
Na'am.
Gaba ɗaya jihar Edo nawa take gaba ɗaya ta a Najeriya?
Gaskiya.
Gaba ɗaya su nawa ne a jihar Edo? Idan ka haɗe ta gaba ɗaya ta ba su kai lokacin gwamnati da ba, gaba ɗaya ta ko rabin ta ba su kai ba. Amma a ce har sun samu damar da za su yi Hausawa wannan wulaƙanci. Duk wani Bahaushe da yake jihar Kano ko kuma da yake Najeriya ran ta ɓaci yana cikin kuka yana cikin kwalla. Malaman mu sai magana ya kamata a janyo hankalin shugabannin mu a gaya musu abin da ke faruwa. Idan ba haka ba kuma in aka yi mu ƙarshe to za a tuna rigimar da aka yi lokacin shekaru 2000 da wani abu. To da haka ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki kuma dole dole gwamnati ma ta ɗauki mataki ba ma ya kamata ba. In dai ana son zaman lafiya abin ya ɓata mana rai, ya ɓata mana, ya so ban ji daɗi ba, dukan ya wuce wulaƙanci. Wallahi duk mutumin ɗan adam ne mai imani ne a cikin to za mu yi wannan ba. Kamar yadda da su suna faɗa daga cikin wa'anda suka tsira daga cikin suna cewa dama majority jahilai to kuma haka ta tafi akan ba za ka san mutumin kuɗi jahili ba ne ba sai ka zauna shi ko kuma sai kai mu'amala. Muna kira ga gwamnati da wasu wanda abin ya shafa da su ɗau matakin gaggawa a kan lamarin. Yanzu da malamai sun fara fitowa abin ya fara tona musu da cewa duk wanda ya fito zai Mataki a kai ba za su hana duk kafin a zo wannan tsarin gwamnati ta ɗauki mataki. Haka ne muku fatan alheri, Abubakar Murtala, Allah ya taimaki wannan gida mai albarka.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Abdulrashid, ƙwarai da gaske muna godiya da ba da wannan gudunmawa. Wato kin san wato idan hankali ya ɓata, aka ce hankali ake sawa a dai nemo shi.
Hankali ke nemo shi.
Kamar yadda muke magana akan cewar idan har waɗansu suka yi rashin hankali ko suka nuna rashin iliminsu ko suka fito da jahilcinsu a fili, to kai mai ilimi bai kamata kai ma ka zama jahili ba, bai kamata kai ma ka zama mara hankali ba, kai mai hankali kenan.
Gaskiya. Na'am.
Sai ka ɗauki mataki na abin da ya kamata. Menene abin da ya kamata a ɗauki? Tunda dai akwai shari'a, akwai ɗai shari'an nan, menene abin da ke faruwa? Mutum ya koyi juriya da jajircewa wajen ganin an ƙwato wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan ina ganin shi ya fi muhimmanci akan mutum kada ya ce bari ya ɗauki doka a hannunsa. Duk da dai abu ne kin san wato idan abu ya faru, ran mutum ya ɓaci, a lokacin da mutum ya fusata ba irin hukuncin da mutum zai iya ba zai iya ji zai iya rayawa a zuciyarsa zai iya ɗauka a kai ba.
Ba daɗi. Sosai ma kuwa.
To amma abu mafi muhimmanci shine saboda har kullum shi zaman lafiya ya fi komai.
Sosai.
A kowane lokaci zaman lafiya ai ya ma fi zama sarkin, saboda in ka zama sarki ba zaman lafiya,
Ace ya fi zama ɗan sarki. Sosai ma kuwa. Ba za ma kai kanka ma ba za ka ji daɗin ma mulkan mutanen da kake son ka mulka.
to ai sai dai a ringa ɗaukar ka a karaga ana gudu da kai, a irin da kai ri ana gudu da sarki ka aje a kar maka misali. A to zaman ma ba za ka yi ba saboda ba zaman lafiya.
To ina daɗi. Gaskiya.
Duk abin da mutum yake takama da shi, shi yasa wato a shirye-shiryen baya za ki ga ko addu'a da muke ta cewa mutane su dinga yi, farko abin da ya kamata su fara mai da hankali a kai shine su roƙi zaman lafiya.
Haka ne.
A roƙi zaman lafiya.
Sosai shi ne babban komai. Duk wani
Kar a manta a sa ƙasa a addu'a. Wato in mutane wato suna da wani tunani, in aka ce wai a sa ƙasa a addu'a, gani kake yi kamar wani ka taimakawa. Wallahi kanka ka taimakawa, saboda ƙasar nan fa a cikin ta kake.
Kanka ka taimaka. Sosai.
Wai in an ce kamar yanzu a yi wa ƙasa addu'a, gani kake yi kamar ka yi wa shugaban ƙasa addu'a ko kuma kamar ka yi wa wani gwamna addu'a.
Sosai.
A'a, kanka kai wa addu'a, saboda sai da zaman lafiya yau in kuɗi gare ka ba za ka ji daɗin su ba, in aure gare ka ba za ka ji daɗin zaman ba, in ƴaƴa gare ka, duk abin da kake tunani ba za ka ji daɗin samun sa ba ko ba za ka ji daɗin morarsa ba sai da zaman lafiyar nan.
Sosai ma kuwa. Komai na rayuwa ma mutum ba zai ji daɗin sa ba.
Shi yasa in aka ce a yi wa ƙasa addu'a, a roƙi zaman lafiya, wallahi kowane lokaci yana da kyau a ce duk mutum duk kowace sallah, kowace addu'a da mutum zai yi ya dinga saka sawa cewar Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu lafiya da kuma zaman lafiya.
Duk sallar farilla. Tabbas.
Saboda idan ka samu lafiya kuma aka samu zaman lafiya, to komai da kake gani mai sauƙi ne.
Sosai.
To dukkanin abin da ya kamata a yi, mutane ya kamata a ce an koyi jajircewa da juriya. Mutane su ringa tsayawa tsayin daka kamar yadda na faɗa, waɗansu da yawa za su fito, ai an yi Allah wadai ba a ji daɗi ba, ai an yi Allah wadai ba a ji daɗi ba, iya faɗar kenan. Amma wane mataki za a ɗauka kamar yadda kundin tsarin mulkin ya bayar ba a yi.
Iya fatar baki ce.
Misali, ai waɗansu za su iya ɗaukar ƙungiyoyin nan da suke fitowa suna Allah wadai, ai za su iya kai ƙara. Sai su iya kai ƙarar dukkanin waɗanda suke da ake da zargi ko da sakacinsa a kai ko wani abu makamancin wannan.
Sosai ma. Sosai.
A kai su ƙara, a tsaya a tabbatar da cewa an bi wannan kadin misali.
Haka ne.
Amma kawai iya faɗin an ce an yi Allah wadai, an yi Allah wadai, ba a ji daɗi ba, shikenan.
Shi kenan.
Daga wannan lokacin shikenan ba za a ƙara ɗaukar mataki ba.
To.
Amma tun da aka ce akwai doka, ƙasar Najeriya, kamar yadda wani lauya da muka tattauna da shi a baya ce, Najeriya tana da dokoki da tsari na shari'a masu kyau waɗanda inda za a bi su kowa zai ji daɗi. To amma yaya za a yi ɗan adam ɗan Najeriya ya fahimci wannan dokar, ya dinga bin ta sau da ƙafa, ya san menene ‘yancinsa da sauransu? Ba a yi. Kawai da abin da ya zo kawai sai a tafi. Kamar misali wayansu kawai suna ganin kamar wai zanga-zanga ita ce ko kuma wani abu makamancin wannan.
Ina ba shi ba ne.
A'a, saboda da yawa za mu ga zaman lafiya shine ƙarshen komai.
Haka ne.
To tun da har aka ce idan an maka kaza ka je ka kai ƙara, in an kai ƙarar ka je ka tsaya tsayin daka. In an maka ba daidai ba akwai su matashiya masu tsage gaskiya kuma ɗacin ta haka ne.
Gaskiya haka ne.
Sai ka kira sa nan an mun ba daidai ba, ga abin da kake tunani, wane yana zargin, ina zargin wane zai mun rashin gaskiya a waje kaza. Sai a zo a yayata shi kansa wanda zai yi rashin gaskiya, shi kansa aka fito da shi sai an hukunta shi, tunda ai zaman doka yake yi.
Haka ne.
To irin wannan ya kamata a ce mun koya wa kanmu cewar bibiya da kuma tsayawa tsayin daka har sai an tabbatar an yi wa mai adalci, mai haƙƙi an bashi haƙƙinsa, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, mara gaskiya a bashi gaskiyarsa, wanda aka yanke hukunci a tabbatar da cewar an yanke masa hukunci.
An tabbatar da tabbas kowa an bashi haƙƙinsa. Bashi rashin gaskiyarsa.
Shine abin da ya kamata gaskiya.
Sosai.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suka rasu kuma Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah kuma ya kaɗe dukkanin wata fitina.
Amin.
Sannan abu na ƙarshe, muna kira ga ƙungiyoyi da kuma shugabanni, ba wai fitowa kawai Allah wadai shi za a yi ba.
Tabbas. Ai Wani zubin da a fito a yi Allah wadai ɗin, gwara ma mutum ya shiru da bakinsa, tunda ba amfani za ta yi ba wannan Allah wadai ɗin.
A'a, Bai wadatar ba. To ai in ka faɗa kawai shikenan. A ɗauki mataki na gaske a aikace wanda duniya za ta gani. Yadda zai zama izina, ba wai 'yan kudu ba har 'yan arewa.
Sosai.
Ai ko ina aka samu irin wannan. Yanzu a Kaduna kwanaki haka aka jefa a masallaci, wai masu ƙwacen waya suka kashe mutum a masallaci suna sallah. Misali, za ki tabbatar da cewa akwai rashin ilimi da rashin hankali a ciki.
Sosai.
Ba wai iya a kudu ba ne ba, har a arewa ko a ina ma akwai ire-iren waɗannan abubuwa.
Haka ne.
To ya zamto in an kama mutum a aiwatar, a tabbatar an yanke masa hukunci, in an yanke masa hukunci a tabbatar an zartar da shi, saboda ya zama izina ga na baya. Hanyoyin da suke sa ake samun ƙila rashin ilimi, a inganta harkar ilimi, ƙila rashin aikin yi, a samar da aikin yi. Duk waɗansu abubuwa da za su iya kaiwa ga mutum ya aikata irin wannan a toshe su, a samar da hanyoyi. Wannan ba wai al'umma za ku yi wa alfarma ba, ba taimakon su za ku yi ba, haƙƙi ne da ya zama na wajibi dole. Abin da aka ɗora muku kenan, abin da mutane suka yarda da ku akai ku yi kenan, abin da Allah ya ɗora muku kuma sai ya tuhume ku akan abin da ka rantse ko kika rantse a matsayinka na musulmi ko a matsayinka na Kirista, a matsayinki na musulma ko a matsayinki na Kirista, da ka rantse ko kika rantse da Alƙur'ani, da ka rantse ko kika rantse da Bible.
Ka rantse a kan shi za.
Wannan shine abin da sai an tuhume ka akan abin da kai rantsuwa akai cewar ka sauke nauyin da aka ɗora maka akai. Wannan shine. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun je kuma wane ne yake kira a wannan lokaci. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Sunana Murtala Waziri.
To Malam Murtala Waziri yar Mamman, barka da warhaka.
Yawwa. Da fatan kun sha ruwa lafiya.
Lafiya ƙalau alhamdulillah. A gurguje saboda mun riga mun karkare shirin ma.
Ok. To gaskiya ni ma na ga mutum da suke tattaunawa a kan
Na'am. Na'am. Maganar taka tana harɗewa kuwa ƙwarai.
da a ba mai gaskiya gaskiyar ka.
Na gaskiya ne, na'am.
Duba da yadda aka ɗauki mutanen mu arewa ba da rayuwar mu yanzu bakin komai ba. Da zarar an ga an mana wannan an yi an wanke, to kaga gaba ba a san kuma me za a yi ba.
Na'am.
Tunda har yanzu dai daga jami'an tsaro har yanzu babu wata rundunar ma'aikata da ni dai ban gani ba gaskiya wata ta fito ta ce gashi gashi ga makasudin abin, ga makasudin abin.
Na'am.
Sai dai jaridu wa ke abin nan, amma ya kamata jami'an tsaro su fito na yankin Edo State, musamman kwamishinan 'yan sanda na jihar da wanda yake da alhaki da ruwa na tsaro a harkar, ya kamata su fito su mutane bayani akan abin da ya faru.
Sun ce wai sun kama mutum huɗu.
Na'am. To
Yawwa, to wannan shi ne shawara ta sunana Murtala Waziri da Mamman, da fatan za a tashi.
to muna godiya ƙwarai da gaske Malam Murtala Waziri yar Mamman da ba da gudunmawa a cikin shirin. Abdulrashid Suleiman ya ce wallahi Abubakar ba za mu yafe ba abin da aka yi wa 'yan uwanmu a jihar Edo, kuma muna kan kiran shugabanni da su ɗauki matakin gaggawa akan wannan jahilcin mutanen, saboda dama wato akwai rashin ilimi da sauransu. Akwai Ismail Abdullahi Adam Bichi, shi ma ya ce Allah ya kyauta. To saboda yanayi na lokacin, Malama Khadija, dole a nan za mu karkare shirin Allah ya yarda. Mako mai zuwa kuma na san mun shiga bayan sallah, baki ya riga ya buɗe lokacin kin ƙara kumari ko kowa.
Bayan sallah.
Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya sa a shagulgulan bikin sallah lafiya, su kuma da suka rasu Allah ya ji kansu, su kuma shugabanni da haƙƙi yake a wuyansu da fatan za su jajirce su tsaya tsayin daka wajen sauke nauyin da aka ɗora musu.
Ya
Sannan kuma a tabbatar da cewa an zartar da hukunci akan wanda duk aka samu da hannu akan wannan al'amari. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka wajen sada mu da ku a wannan lokaci, Malama Khadija, yi sallama ga masu kallo.
To sallama, assalamu.
To ni sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar kuma na jagoranci shirin a wannan rana nake cewa da fatan za mu yi bukukuwan sallah lami lafiya. Allah ya ba mu alkhairi, amin.
Ko ina Allahu ya sa albarka ta bibiye kwa ko ina. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Khadija Ahmad Tahir, na san a fannin kikin yo fice. Hauwa Shehu Adam, na gaida ke a baki cece kuce. Ahmad Murtala Ibrahim, aikin ka tsaftace. Kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashiya TV da ku ne kullum take alfahari. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin.